Akwai wani ɗan kwikwiyo da naga yana wani rubutu, wani tsohon ma'aikacin wani tsohuwar banki ne mai giwa a garin nan. Za akwai wasu abubuwa da suka faru, na kama wani, na kama ɗan uwa Yusuf Ismail. Na ga yana wani habaici da wani rubutu saboda dangantakan da ke tsakanina da Yusuf Ismail. Yana wani rubutu na maganan banza akan cewa wai yaro baya cire yaro. Alhalin wannan shine sakamakon da aka yi wa Yusuf Ismail. Yusuf Ismail, wallahi tallahi ka amfana da shi fiye da amfana da ni nayi da shi. Duk karatuttukanka da ake fito da shi, waye yake fito da karatuttukanka? Ni ba wani ɗalibi da nake kiransa in ce masa ya zo ya ɗauka mun karatuna ko ya zo ya ɗauki nauyin karatuna. Wallahi dan kansu suke yi. Lokacin da na tashi zan fara wannan da'awan, kayan midiya na na saya, ni nake saita abuna, in yi abuna, Allah ya yada in dai shi nake yi. Ban dogaro da kowa. Wallahi har a yanzu a cikin waɗanda suke yada karatu a Facebook ko a TikTok, wallahi akwai wanda ma ban san shi ba, ko sunan wani ma ban sani ba ni. Ba ni na sa ka yada ba. Amma kai kakan ɗauki waya ka kira Yusuf Ismail yana wajen sana'arsa, ya bar sana'ansa ya zo ya ɗauki karatunka, ya yanke karatunka, yana cikin al'amuransa zai bari. Kai baka saya masa data ba, baka san yadda yake ya sayi data ba, baka taɓa saya masa waya ka bashi ba. Amma yau an kama shi, muna ta ƙoƙarin ya fito, amma wai habaici ne za ka yi don ka ɓata mana rai akan cewa ba mu isa mu ce da shi ba saboda mu yara ne. To kai da kake matsayin babba, wata uwar ka tsinana, wata uwar ka tsinana, kuma me kai, me kai masa? Kai tsohon ma'aikacin banki, korarriya banki, wannan banki mai alaman giwa da aka kore ka a wajen, ka ci haramun, ka ci riba, ka ci yadda iyalanka riba, kuma kana iya budewa ka karanta wai kai malami ne. Malami yana aiki a mene? A banki mai mu'amala da riba, banki mai alaman giwa, korarren ma'aikacin banki. Wannan shine sakamakon da aka yi wa Yusuf Ismail. Yusuf Ismail ya samu addu'anka? Ya samu agaji daga wajenka? Ya samu? Wannan shine sakamakon da zaka saka masa da shi tsawon shekara 4 da ya fito da kai social media ba a san ka ba, zuwan ka garin nan ba a san ka ba. Sakamakon midiyarsa da ƙarfin midiyan da yake da shi ya fito da fuskan ka aka san ka, da duk wanda kake gadara da su daga cikin jihar Bauchi har Kano, an san ka ne sanadin yaɗa karatuttukan ka da yi. Amma shine zaka zo kana masa, shine zaka zo ka ce wai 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 habaici zaka mana saboda ba fito da shi ba. Kenan kana murna. Kai ka je ka cire shi a matsayin ka na babba, ka je ka cire shi. Allah ya jarabce mu da wasu irin al'umma munafukai da muke mu'amala tare da su. Laraba suka ce wa inda shada'idi turaful ikhwan, ba ka sanin ƴan uwanka sai ka shiga cikin tsanani. Na rantse da Allah, hidiman da Yusuf Ismail ya yi ma wannan shi mai wannan maganan korarren tsohuwar bankin nan, banki mai giwa da aka kore shi a wajen, ya ci haramun, ya ciyar da iyalansa haramun, ya gina kansa da haramun, kuma ba tuba yi ba in ta ɗauro mahala, wai kuma malami ne da yake buɗe littafi ya karanta haka. To wannan shine sakayyan da dai ma yaron. To mun ji sakonka, kuma ga amsan sakonka. Insha Allah ta'ala Yusuf Ismail dai fito. Wannan ya gwada murna kuke da aka riƙe shi, ko? Murna kuke da aka riƙe shi saboda na dangantaka da ni. Duk aikin da ya maka shekara 4 baka ji cewa ya kamata ka masa sakayya ba, da yi masa addu'a ta ƙwarai ba. Tunda ake zuwa kotunsa ka taba zuwa? Shekara 4 yana ma hidima, shekara 4 yana amfani da kuɗin sa ya sayi data ya yaɗa karatunka. Ka taba zuwa? Ka taba zuwa? Tunda ake zuwa kotun ka taba bibiya? Kai da kake, kai da ba yaron ba, ka san manya a cikin garin, wani babba ka je ka samu akan matsalansa? Wani babba ka je ka samu akan matsalansa? Wa ka samu akan matsalansa?
Akan cewa yana cikin jarrabawa, ya yada karatunka a baya, bari ka taimake shi. Me kai? Kawai saboda matsalan da yake tsakanina da ku, shi ma yanzu ya shiga cikin matsalan. Aikin da ya maka shekara 4 ka rushe shi, yanzu murna kake akan cewa an kama shi, kuma mun gaza wajen fitar da shi saboda jarrabawa da Allah ya mana. Jarrabawa ce, ba wanda ya fi ƙarfin Allah ya jarabce shi. Ibn Taymiyyah yana tare da al'umma, yana tare da malamai, haka aka daure shi. Malaman nan ba su sun yi iya bakin ƙoƙarin su sake shi ya gagara. Izzuddin bin Abdussalam ya samu matsala, an daure shi, an sake shi. Muhammad bin Abdul Wahhab an taba daure shi, an sake shi. Kai ka sako nan baya, Sheikh Abubakar Giro Argungu an kama shi, an daure shi shekara nawa a prison. Yana ƙarƙashin ƙungiyar Izala, sun iya karɓan shi a lokacin? Wai sun iya karɓan sa? Sai da lokacin fitan sa yayi. Malam Bello Yabo shekara nawa a prison? Shekara 5 da shi da Malam Musa Lukuwa suna fama. Rashin gata ne ko jarabawa ne? A wai rashin gata ne ko jarabawa ne? Ba komi insha Allah ta'ala. Kowa yayi abin da yake ganin daidai ne a kansa. Akwai lokaci in Allah ya yarda. Yawa, akwai lokaci. Kuma ya kamata ka sani shan koko ɗaukar rai. Abin da nake faɗa shine duk wanda ya mana kankara sai mu masa na rodi. Yawa. Amma kai matsoraci ne ai. Tunda baka iya fitowa ka tunkari matsala, ka tunkare ta ka ce da ka tunkara ka ce ni kake nufi, ka kira suna ka ce ni kake nufi akan kaza. Karamin dan iska ne kai. Tsohon ma'aikaci na banki mai giwa, kai ƙaramin dan iska ne. Yawa. Saboda haka duk wayannan abubuwan da suke faruwa insha Allah ta'ala za su wuce. In Allah ya yarda za su wuce, in Allah ya yarda. Ba komi. Ka ci mutuncin mu insha Allah. Ka ce mun gaza. Eh mun gaza. Mun yi iya bakin ƙoƙarin mu. Jarrabawa ne Allah ya jarabce mu. Yawa. In abun kunya ne, abun kunyan bai shafe ka ba kai. Mu ne ya shafa. Allah ya sauke. Dangane da Yusuf, maganan Yusuf Ismail, na'am.
Ya kamata ‘yan uwa Ahlus sunna su gane cewa abin kunya ne wani ɗan uwa Ahlus sunna har yayi wata kakkausar magana akan Malam Yusuf Ismail.
Na'am.
Ya kamata a ce duk wani ɗan uwa Ahlus sunna abin kunya ne ya faɗi wata kakkausar magana akan abin da ya shafi Malam Yusuf.
Akan abin da ya shafi Yusuf. To ai ba su da hankali malam.
Saboda ƙoƙarin da yake yi, bayan mutum bai yaba masa ba, kuma Allah ya masa arziki da ƙarfin imani da idan ka je ka ziyarce shi ka gani sai ya ƙara kwantar
Sai ya ƙara kwantar maka da hankali. Gaskiya ne.
Bai daga hankalinsa ba
Akan abun. Allah madaukakin sarki ya masa mafita. Su wa'annan wa'anda suke wannan maganan banzan, ko ka san da yawan su shi yake yada karatun su?
Sosai muna gani a social media.
Yana yada karatuttukan su, amma lokacin da aka kama shi ka san me suke cewa? Wai shi ya jawa kansa.
Eh lallai na ga ganin yadda suke wannan.
Haka suke fada. Ka dubi Malam Yusuf, irin ƙoƙarin da yake yi da irin ayyukan da yake yi, ko akwai kurakurai a ciki, yanzu da jarabawa ya zo aka zo aka kama shi ka ce wai shi ya jawo wa kansa. Wallahi tallahi kai munafiki ne. Kai munafiki ne. Ya jawo kansa ne akan babu yaransu da suke irin aikin da yake yi wanda ma yafi nashi. Idan ana magana akan hoto, ka sanya hoton mutum ka yi magana a kansa. Shin a 'yan ɗariƙa ba sa sa hoton mutane suna cin mutuncinsu?
Ai Naziru ma ya yi ta yin
Shin Naziru ɗan gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai kira sunan Malam Idris ƙarara ya ce za su zo su ƙona masallacinsa, su ƙona makarantarsa ba? Ba su yanke masa hukuncin kisa ba? Kaji mutanensa sun fito sun ce shi munafiki ne? Ɓeran faira bai fito ya ci mutuncin Albani ba, bai ci mutuncin Sheikh Jafar ba, bai ce masa jaɓan gadon ƙaya ba, rashin mutunci iri-iri bai masa ba. Kaji mutanensa suna sukansa akan wannan. Sai mutanenmu jahilai munafukai, munafukai cikin mutanenmu.
Yasa duk wanda zaka ga ya ja gefe yana magana akan wai Yusuf Ismail shi ya jawa kansa, jan bakin munafiki ne. Wannan shine. Saboda shi yasa shi wannan malamin korarren banki mai giwan nan da aka kora, ya ci wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa guziya bil haram, in ya tashi daga garin nan zai tafi garin su. Shi wannan korarren ma'aikacin banki mai giwa ta jihar Bauchi, shi da yake wannan magana, wallahi amfanuwar da Yusuf Ismail yayi, amfanuwar da yayi da Yusuf Ismail, wallahi ban yi tsammani ni na yi ba. Yusuf Ismail baya zuwa nan wajen zamu yi karatu ya ce zai ɗauki karatunmu, daga gida yake ɗaukawa yake rabawa. Kuma wallahi ba ni na sa shi ba, shi ya sa kansa. Aiki ne da yake tsakaninsa da Allah, ladansa Allah zai bashi. Amma ko ka san shi wannan mai maganan, duk inda Yusuf Ismail yake hand to hand suke da shi a baya. Yusuf Ismail da tafi wajen kasuwancinsa, yana shagon su ma, yana shagonsa a santarar a lokacin yana da program, zai kira shi kuma zai dawo, zai zo ya ɗauka masa karatu. Bai saya masa data, baya bashi kuɗin acaɓa, amma kuma maganar da yazo yake faɗa na banza a kansa kenan. Kai, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tsokaci na maganar banza akan Yusuf Ismail ma bai taɓa saya wa Yusuf Ismail data ba, amma zai kira Yusuf Ismail har falon matansa ya zo ya ɗauka masa karatu ya yada shi, ya zo ya yanka ya yada. In bai yada ba ma za su kira shi su ce dan me yasa baka yada karatun ba, kai kaza kaza ba. Ba fa saya masa data suke ba. Amma yau an kama shi, wai sun zo suna cewa wai shi ya jawo kansa. Ai mun gaya masa shi ya jawo kansa. Shi ya jawo kansa ne? Shi ya jawo kansa ne? To wannan shine matsalan da muke fama da shi cikin munafukai, cikin ahlus sunna waɗanda suke cin kafan mu, ba wani abu ba. Yawa. Matsaloli ne ga sunan burjik. Kai da na gefe, kai da na waje, kai da na ciki, kai da na kusa, kai da na nesa. Ga sunan. Shine munafurci ya zamo rigan wasu. Kai, munafurci ma zama hanya ne na cin abincin wasu su a wajensu. To insha Allah ta'ala Allah zai masa mafita. In Allah ya yarda, Allah zai masa mafita. Ku je ku ci gaba da faɗan maganganun ku na banza. Yawa, mun yi iya abin da zamu iya kuma muna kan yi. Iya abin da zamu iya muna kan yi. Iya abin da zamu iya muna kan yi. Shi yasa wani bawan Allah da ya ɗauki waya ya kira ni, wai ya ga baban Yusuf Ismail ya shiga labari daga Bauchi yana yin magana akan kama ɗansa da aka yi. Na ce, amma gaskiya kaza. Na ce a dakata. Saboda ba ɗanka aka kama ba, shi mahaifi mai sani, ba ɗansa ya sani ba. Yadda kake ganin ai maka uzuri baka je ba, baka nemi inda yake ba, baka taɓa tuntu, baka taɓa bin shi kotu ba, ka je ka ji menene yake faruwa ba. To shi kuma kai ke ganin ba zai iya uzuri wa zuciyarsa ba, ɗansa ne, shi kawai ɗansa ya sani. Saboda haka dole ne ka masa uzuri kamar da kai uzuri wa kanka. Haka shi uba ne. Kani ban ga laifinsa ba, iya abin da zai iya yi wa ɗansa kenan kuma shi yayi. Yawa. Ba wani magana laifi a cikin wannan. Kowane uba da ka gani ɗansa ya sani. Kowane uba da ka gani ɗansa ya sani. Saboda haka kawai iya abin da muke nema shine ba maganan wane yayi laifi wane bai laifi ba, iya abin da muke nema kawai shine yaya za a yi Malam Yusuf Ismail ya fito cikin aminci. Wannan kawai shine abin da muke kwana da shi, muke tashi da shi. Amma ba wani gayyan munafurci da wani zai sake ɗaukowa, a wane yayi kuskure, a wane yayi kaza, a'a. Wannan ba wannan daidan din muke ba, ba wannan tsarin muke ba, ba wannan maganan ake yi ba. Yawa. Su waɗanda ba su yi kuskuren ba sun fito da shi, sun nemi ma inda yake tukunna, ba su ne suke irin wannan maganganun ba. Duk abin da yake yi zai bari ya zo ya ɗauki karatunsu. Ba wanda yake saya masa data a cikinsu, ko mutum ɗaya babu wanda yake bashi kuɗin data a cikinsu, ba wanda ya taɓa saya masa waya ya ɗauka ya bashi, babu a cikinsu. Yawa. Amma kaga sakamakon da suke masa, cewa shi ya jawo wa kansa. To wannan ita ce Najeriya. A ɓangaren karantarwa haka ne, a society mu da muke rayuwa haka ne. Yau idan kai ya zamana aikinka shine a anguwa a gyaru, kowa ya ji daɗi. Kowa ya ji daɗi.
To duk abin da zai faru, me za a ce? Kai ka jawo kanka. Wannan shine society da muke rayuwa a ciki. Macacciyar al'umma mai mutuwar ƙwaƙwalwa, al'umman da bata san ina yake mata ciwo ba, bata san suwaye waɗanda ya kamata ta tallafawa ba domin rayuwarmu ya gyaru, kowa ya ji daɗi ba. Ba wannan. Sai dai duk abin da ya faru sai a ce kai ka jawo kanka, kai ka jawo kanka. To mu mun ji mun jawo kanmu, mun jawo kanmu. Kowa fa, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi fa. Kai kana ganin ba za ka yi abin da muke yi ba, kana ganin in mun ɓantaro wani abu, kai wani fa ya ebo da zafi, yayi kaza, yayi kaza, kai ba za ka iya ba ne. To mu kuma mun ga mu da mu iya. To ba shikenan ba? Ba mu kira ka ka zo ka yi namu ba, ba kuma ka isa ka hana mu na yin namu ba, ba kuma ka isa ka daura ma kan naka ba. To shikenan, kowa ya je abin da yake ganin shi ya ɗauka wa kansa mana. In an kama mu, ruwanka, ba mu ce ka zo ka cire mu ba, ba ruwanka a ciki. Yawa, ka bar mu muka jawo kanmu. Allah da muke yi domin shi zai cire mu. Shikenan. Yawa, Allah kama nan al'umman malam akwai gyara a cikinta, akwai gyara a cikinta. Wani shi ya yadda ya ba da rayuwarsa asara suka, kai baka yadda ka ba da rayuwanka akan kira zuwa ga Allah ba. Wani ya yadda ya shiga kowace irin hatsari akan aikinsa na leburanci, hatsari akan aikinsa na gini. Mutum nawa suke tashi daga jihar Bauchi su tafi Maiduguri gini na kwatas na ma'aikata, inda ma ana kawo hari wajen aikin NGOs, ana kai hari wajen, amma sun tafi neman halal ne suka je. Sun yadda su je wajen, ka je kana aikin mesin a zuwa harbe ka, ka mutu a banza. Amma kai baka yadda akan wa'azin da kake a kama ka ba. Har ma kuna ganin wai a kama mutum wai cin mutunci ne. Wala ni ban taba zata wai dan an kama ka wai saboda kana yin wa'azi wai an zo an kama ka, ko kuma kai kuskure akan wani abu saboda wa'azin ka zo an kama ka matsayin cin mutunci ba. Ni ban taba ɗauka wannan matsayin cin mutunci ba, ko da wasa wallahi. Yawa, jarrabawa ce. In ka kama ni dai ba kisan kai ne ba, dole ne zaka sake ni inci, tunda ba ubanka na kashe ba. Sawa'un kai ko alƙali ne kai ko waye kai, tunda ban kashe ubanka ba, dole mene in ka kama ni ka sake ni? Dolen ka. Baka isa ka yanke mu hukuncin kisa ba kawai saboda ina wa'azi, baka isa ba. Ƙaryarka ta sha ƙarya wannan. Yawa, kowaye kai kuwa. Yawa, iyaka duk ƙarƙarinka ɗauri ne na watanni ko shekaru, dole ka sake ni, tunda ban ɗauki wuka na kashe ubanka ba. Yawa, ban ci dukiyan kowa ba. Yawa, ban ci bashin kowa ba. Yawa, wa'azi ne, ka taɓa Allah na taɓa ka, ka ƙaryata annabi na ƙwarzane ka. To me a ciki? Yawa, kuma ko yau na fito ka sake zan maka. Yawa, to me a ciki? Me a ciki? Me abun tsoron a ciki? Me abun shakkan a ciki? Tunda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya turo shi da annabci, tunda aka turo shi da annabci, wa anzir ashiratakal aqrabina ta sauka, tunda ya ayyuhal muddathir ta sauka, qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Wallahi tun daga ranar annabi gwagwarmaya ta same shi. Tun daga ranar annabi ta same shi. Tun daga ranar da annabi ya hau saman dutsen.